Kuna ɗaya daga cikin mutanen da lokaci guda za ku tashi kawai sai ku janye ma kowa, ba ku yi ma kowa magana, kun janye ma 'yan uwa, kun janye ma abokai, kun janye ma abokan aiki, kun janye ma kowa, ba mai jin ku, babu mai ganin ku. Kuna tunanin shine zai taimake ku a rayuwa, saboda kila kuna cikin wata matsala ko kuma wata jarabawa tana faruwa da ku, ko kuma kuna cikin tashin hankali, ko kuna da wani ciwon ƙwaƙwalwa haka. Mu dan adam haka Allah ya yi mu, ya yi mu ne dole muna dogaro da juna. Ba mutumi ɗaya da Allah ya yi shi ya ce wai kai kaɗai zaka iya rayuwa kai kaɗai. Muna buƙatar junanmu saboda lahiyar kwakwalwarmu, muna buƙatar junanmu saboda hatta lahiyar jikinmu da kuma mu samu mu yi rayuwa ingantacciya. In dai har kana so ka samu natsuwa da kwanciyar hankali a rayuwanka, kana so ka gyara lahiyar kwakwalwanka, kana so ka yi rayuwa ingantacciya, rayuwa mai lafiya, ka yi ibada, ka yi komi yadda ya kamata, to muna buƙatar 'yan uwanmu, muna buƙatar abokan arzikinmu, buƙatar mu ringa mu'amala da mutane. Kamar yanzu mutane masu ciwon lahiyar ƙwaƙwalwa, za ku ga da sun fara ciwon jikinsu ko kwakwalwarsu za ta ringa gaya musu ba su son su ga mutane, ba su son shiga mutane, ba su son wannan, ba su son wannan. To abin da nake so mu gane shine, a lokacin da kuke jin ƙwaƙwalwa kuna gaya muku cewa kar ku yi kaza, to a lokacin ku yi forcing kanku ku yi. A lokacin da ƙwaƙwalwa ku ke ce muku kar ku shiga mutane, kar ku je wancan, kar ku je wancan, ku yi forcing kanku ku je abin nan. Za ku ga a hankali a hankali kuna forcing kanku, lahiyar kwakwalwar ku za ta gyaru. Bayan da za a tashi rana guda ka ce duka al'umman duniya sun maka wani abu, ko kuma duka 'yan uwanka, duka abokanka sun maka laifi. Ba wai mutanen da muke kuki da su, ba wai mutanen da muke musguna mana ba, a'a, mu samu mutanen da in muna tare da su suna kawo mana natsuwa da kwanciyar hankali.